إنه القرآن حيث المعجزات. بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
To mun dawo don ɗorawa akan yasma'una kalamallah, cewa daga cikin zargin da ake musu suna jin maganar Allah amma thumma yuharrifunahu, sai su birkita ta su juya ta. Kuma Allah ta'ala ce jirkita min ba'di ma aqaluhu, bayan fa sun gane ne.
Mm.
Kenan ashe bayan ka gane abu kuma ka juya shi. Shi yasa malamai in za a yi azaba sun fi kowa wato fuskantar azaba, saboda aqaluhu ma'ana aqaluhu wa'adahu wa wa'idahu, sun gane wannan in an yi aljanna za a ga lada za a samu, wannan an yi alhaki ne wuta za a tafi.
Yes. Mm. Mm.
Kuma sai Allah ya ce wahum ya'lamu, ga aqalu ga ilmu ga kuma sam'u, sun ji sun fahimta kuma suna da ilimi a kai, amma sun mai harrifunahu.
Mm.
To wannan yana nuna mana cewa ya kamata mu yi taka tsantsan wajen mu'amalar mu da wannan alkur'ani. Hujjatul laka ne au alaika.
Mm.
Wani zai karanta Qur'ani ya haddace Qur'ani, amma Qur'anin ya zama hanyarsa ta tafiya wuta, saboda lam yaqiluhu, bai fahimce shi ba. Wani zai karanta Qur'ani ya haddace Qur'ani kuma ya zama cewa hujjatan lahu aw hujjatun alaihi.
Mm.
Saboda haka muna fata Allah ya tsare mana imaninmu ya kuma samu kai ya samu daga cikin waɗanda za su ji maganar Allah sannan su birkita ta da gangan bayan sun fahimta suna sani.
Amin. Amin.
To, Dr. Abdulkadir Ismail, ka ji bayanan da Sheikh Muhammad Amin Ibrahim Daurawa.
Na'am. Wanda malamai suka yi. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah ala alihi wa sahbihi wa man wala. Kamar yadda malamai suka yi bayani a wancan shirin da ya gabata, Allah ya rufe mana wannan surar da sun maƙasat qulubuhum. Manufa zuciyarsu ta ƙeƙashe, gara dutse da su, saboda dutse yana rikirkitowa, dutse ruwa na ɓuɓɓugowa ta ciki, dutse waɗansu abubuwa na to waɗannan zuciyarsu ta riga ta taurare fiye da dutse.
Ta ƙeƙashe.
To tunda ta taurare ta ƙeƙashe, manufa kamar ka iya cewa suna da fari a cikin zuciyarsu, ga kuma abu ya ƙeƙashe ga kuma fari, kaga wannan ƙeƙashewar ta yi nisa. To Ubangiji subhanahu wata'ala bayan ya gama suranta mana surarsu, to sai dawo kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kwaɗayinsa da sha'awarsa na kan cewa ya zai ya janyo su. Ya ce afatatma'una, bayan wancan abin da aka gaya muku na ƙeƙashewar zuciyarsu da ayoyi da ni'imomi da aka yi, amma duk da haka kuna kwaɗayi, kuna buri, kuna fata.
Na'am.
To amma manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya faɗa cikin hadisi wanda Imam Bukhari ya rawaito, ya ce kwatankwaci na da kwatankwacin ku kamar mutum ne da daddare ya zo ya kunna wuta. Da ya kunna wuta, da daddare mutum ya kunna wuta, to sai ya zamanto ƙwari da faɗa wuta sai suka rinka zuwa suna afkawa ciki. Shi kuma saboda tausayinsu da jin cewa bai kamata su faɗa cikin wannan ba, yana ta ƙoƙarin karewa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa ana akhidun bi hujazikum alin nar, ya ce na riƙe kugun kurman ma na majayinku, kamar yanzu a ce wajen da ake ɗora belt, mutane da su fito ko baka yanzu mutane ba sai ba, to ce belt ɗin su ana riƙe ana jan su suna fusgar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna cewa sai sun faɗa wutan nan, shi kuma yana fusgar su. To wannan shine yake nuna mana cewa rahmatul lil alamin. Da wataƙila in a ce a irin wannan zamanin ne, da waɗansu da yawa za su bi irin abin da malam ya yi bayani a wancan shirin kan cewa lima ta'iduna qauman illahu muhlikum, Allah ma ya ce zuciyarsu ta taurare, ku ƙyale su mana. Yanzu waɗansu haka suke faɗa, ku ƙyale su je su yi abin da suka ga dama. To amma shiryarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a haka din ana ƙoƙarin janyo su, saboda ko mutum ɗaya ne shi burin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamanto wannan ya kuɓutar da shi. Sai Ubangiji subhanahu wata'ala misali ya gaya mana waqad kana fariqun, man ba dukansu ba ne, waɗansu sashi daga cikin su suna jin zancen Allah ɗin nan, kamar yadda Dakta ya yi magana cewa ko dai waɗanda suka zamanto an zaɓaɓɓun cikin su waɗannan mutum 70 ɗin, ko kuma suna karanta attaura. To sai aka ce waɗannan sun san Annabi Musa annabin Allah ne, ba sa inkari, saboda ceto su da ya daga Fir'auna ya ishe su ma cewa su tabbatar hujja, wannan hujja ce daga Allah cewa annabin Allah ne.
Hujja.
To suka ƙi yin imani da abin da ya zamanto suna da wato mubasharar sila da shi, sun amfana da shi.
Sun amfana.
To ina kuma ga wanda suke ganin cewa wannan wasiɗa ne.
Kuma ya zamanto akwai gurɓatattu a cikinsu wanda ma suke gurɓata musu tunani akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda malamansu sanannu a ciki ya arifuna kama ya arifuna abna'ahum, waɗanda ba sani ba 'yan kaɗan ne, ummiyun ɗin waɗanda misali aka yi bayani. To amma waɗannan malaman sun riga sun toshe waɗannan abubuwa.
Shahida shahidu min bani Isra'ila ala misli.
Yawwa, amma duk da haka suka yi.
Fa amana wastakbartu.
To saboda haka wannan yana nuna mana cewa lalacewar zuciyarsu ta kai. Fala ta'qilu, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce bi in ba ma aqalu wa hum ya'lamun. Da akwai ɗaya fassarori malamai dama sun fassara akan cewa wa hum ya'lamuna, sun san cewa sakamakon wannan fa azabar da za su tarar a wajen Allah ba abu ne na wasa ba, amma duk da haka suka zamanto su ce eh sai mun yi din, ko me Allah zai yi mana din sai mun hana a yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kamar yadda malami ya bayani cewa malami yana cikin hatsari babba idan ya zamanto zai take gaskiya. Kuma wannan shine ke nuna wa mutum cewa idan malami ya kauce wa hanya bayan ya san hujja kuma ya san azabar, ya san narko, ya san ni'imar, to wannan shine abadun nas da cewa za ka iya janyo shi ya dawo baya. Ba shi tafiyarsa ta yi nisa. Shi yasa kuma a lahira din ya zamanto cikin farkon uku da za a zamanto a jasu, saboda ba shi da uzuri, ba shi da uzuri a wajen Allah subhanahu wata'ala. Ya zamanto ya sani, ya san sakamako, ya san abin da zai kai ya dawo, amma ya zamanto ya yi. Saboda haka wannan ayoyin, wannan ayar da Ubangiji subhanahu wata'ala ya buɗe mana, kamar wato bayan an gaya mana sifofin Banu Isra'il, to mu sani cewa fa ga abin da za mu iya tunkara. Kuma wannan abin ba wai abu ne da daga zamanin manzon Allah ya yanke ba, wani abu ne mustamir. Afatatma'una, wani fa gaba ɗaya tsama ɗin nan yana nan, sai dai kawai mai ta kiransu, amma zuciyarsu ya zamanto yana da alaka da wannan abubuwan da suka zamanto suna kai na iyayensu da kakanninsu, kuma a kansu za su yi ta tafiya. Illa man rahimahullah a cikinsu kamar Abdullahi ibn Salam, za a iya ɗinka samun irinsu ɗaiɗaiku, amma dai ya zamanto Banu Isra'ila gaba ɗaya su ce mun haƙura, wannan abin nan ɗin suke.
So yanzu wannan ayar afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah.
Na'am.
Wannan yana nuna waɗanda suka ɓata a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikinsu, watan sun ɓata ne bisa ilimi, ba bisa jahilci ba. Tunda kaga yasma'una kalam Allah, ai kalam Allah in mun ɗauke shi Qur'ani ake nufi, to ya nuna suna jin larabcin kenan.
Sosai.
Kuma wannan hukumul mujawara zai nuna cewar suna jin larabcin,
Dama nan suka
Sosai.
ba wai fasara suke buƙata a yi musu ba. Yadda Laraba suke fahimtar Alkur'ani haka su ma suke fahimtar Alkur'ani, saboda mafi yawancinsu da a nan aka haife su, kuma sun taso sun iya yaren, sun san komai.
Sosai. Iyaye da kakanni.
har da gogaggun mawaƙa a cikinsu irin su Ka'ab bin Ashraf.
To ka gani, saboda haka suna jin abin nan din.
Samawal.
Sannan wannan abin da zai daɗa nuna mana watan tasirin yare a rayuwar mutane, kuma wata wasila ce ta isar da saƙo. A nan nake gano wani malami yake magana akan cewar tunda aka kawo maganar yasma'una kalamallahi thumma yuharrifunahu, to yana da kyau ya zamanto mutumin da yake karantarwa ya zamanto ya ƙware a yaren mutanen da yake rayuwa a cikinsu wanda yake son ya nuna musu daidai. Samun naƙasu a wajen fahimtar yaren yana sa saƙon da kake so ka isar ba za ka iya isarwa sosai ba. Kuma waƙi yana nuna mana haka. Yanzu ko da Hausa mutum yake ƙoƙarin ya isarwa da mutane wani saƙo, idan Hausa bata ishe shi ba sai aga kamar ba a sai ya faɗi ma magana sai a yi mata wata fassara ta daban.
Ya fahimce shi a baibai.
Yana son ya ce wannan mai kyau ne sai ya mai da shi mummuna. Kuma masu saurare daman iri biyu ne. Akwai mai sauraren da yake sauraro domin ya fahimta kuma ya aiki.
Don ya fahimta.
Ɗauke shi.
Akwai mai sauraron da sauraro yake so yake ci gyara, shi ba shirya yake so ba.
Sosai.
Sannan abu na biyu nan da Allah ta'ala yake cewa min ba'di ma aqalu wa hum ya'lamun, kamar abin da Sheikh kai magana a kansa na maganar sun ji, sun fahimta kuma sun gane. To wannan ina nuna mana illar at-tamadi fil batil. Kaga Allah cewa da su wa hum ya'lamuna, duk wani abu da za a yi musu bayani ba abin da ba su gane ba, babu abin da ba su sani ba, amma wannan shinan nasu bai sa sun zama suna da bambanci da waɗanda ba su sani ba.
Wa adallahu Allahu ala ilm.
Subhanallah. Sannan kaga sai aka ce summa yuharrifunahu. To su aikin da suke ma ya ƙaru akan aikin da wasu ke.
Mm.
Akwai wanda yake shi in yayi ɓarnar akan kansa take tsayawa shi kaɗai.
Kansa zai tsaya. Mm.
To amma waɗannan su sai sun yi ƙoƙarin yadda za su kautar da tunanin mutane da ba za su gane ba.
Subhanallah.
Sun mai yuharrifunahu. Kaga taharif yana ɗaukan abu biyu, ko ina nufin tabdil ko ina nufin ta'awil.
Mm. Mm.
Shi tabdil kana yin sa nan da nan ake iya gane ka, amma ta'awil ba kwa ne yake ganewa ba, sai wanda yake ahalin abin ko kuma mai ilimi shine yake ganewa.
Mm.
Shi yasa sai aka ce thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu. Su sun gane, sun ko fahimta, suna da ilimi, to ya ba za su bari wani ya gane ba.
Amma ba su bari wani ya gane ba.
In aka ce sai ce a ba nan ba ne. Kaga yanzu magana da ake ta akan siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai kaga tawili suka dinga yi.
Sosai.
Ce a ba shi ba ne, ai shi dole ya zama kamar dan cikin mu, ko kuma ai akwai wani abin ma wanda ba haka ba ne.
Mm. Mm.
Kuma duk abin da suka sani a cikin littafin nasu, yadda Annabi ya zo, ya zo kamar yadda ya zo a cikin littafin nasu, bai zo da wani saɓanin wani abu ba. Kaga in ka ɗauko kisar Salman al-Farisi lokacin hijira da yake ta ƙoƙarin ya gano Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda ina da wannan ilimin, kaga ai da alamu ne
Na'am.
Da alamu
wanda aka gaya masa, akwai wasu alamu na annabtarsa.
baya cin sadaka, sannan kuma akwai tambarin annabta a bayansa, yana karɓa hadaya.
Yauwa, baya cin sadaka, akwai tambarin annabta, sannan yana karɓar hadaya. In an mai kyauta ina karɓa. Kaga da waɗannan ya dinga gane, in ya zo ya kawo mai kyauta, ya kawo masa sadaka, ya ce sahabbai su ci, shi bai ci ba.
Mm.
Sai ce ɗaya kenan. Da ya zo ya kawo masa kyauta ya ci kuma ya ba sahabbansa.
Sai karɓa. Mm.
Sannan ya koma yana ta ƙoƙarin ina zai gano wannan hatimin na annabta, har Annabi ya gane, ya saki mayafinsa.
Gane.
Sai ce wannan ita ce ta uku, kuma ya kalmar shahada yi imani.
Kuma ga alamun da Abdullahi bin Salam ya zo da su guda uku, na Salman guda uku duk sun bambanta
Da uku. Mm.
Da nasa.
da nasa, ba iri ɗaya ba ne.
Ba iri ɗaya da wancan ba.
Allahu akbar. To ka gani, to wannan suna da yawa.
Kaga ya nuna alamomin a littafin suna da yawa,
Mm.
Shi yasa ai Allah yake cewa sun san shi kamar yadda suka san ƴaƴansu.
suna da yawa.
Mm.
Wanda ake cewa kamar yadda ya san yunwa cikinsa.
In dai aka cewa ne kamar yadda Bahaushe yake faɗa ba. To wannan kenan. Sannan maganar wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khala ba'dhum ila ba'dhin qalu atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaykum liyuhajjukum bihi inda rabbikum afala ta'qilun.
Mm. Qalu amanna.
Wannan yana nuna Yahudawa kamar yadda musulmi zaka iya kasa su kashi uku.
Mm.
Musulmi sosai wanda yake ƙoƙarin kamantawa, da kuma musulmin da ina da ɗan 'yan abubuwansa na 'yan kurakurai, da kuma wanda ya raba ƙafa. Su ne muzabzabi na bai na zalika, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i, wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khala ba'dhum ila ba'dhin, ko kuma wa idza khalu ila shayatinihim.
Qalu. Mm.
Wannan yana nuna a cikin ahlul kitab su ma akwai nifaq.
Qalu inna. Mm. Mm.
Tunda gashi za su zo wa musulmi da wannan fuskar, in sun koma sai kuma su canja wata fuskar. Sannan kuma wannan zai nuna mana illar ɓoye gaskiya.
Mm.
Don gashi nan suna cewa atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaikum
Mm.
Liyuhajjukum.
liyuhajjukum bi inda rabbikum. Wannan shine abin da malamai kuka yi ta ishara na maganar cewar idan malami ya karkace, azabarsa tana shan bamban da ta wanda ba malami ba.
Mm. Sosai.
Kun ga hadisi mafi muni wanda yake hadisi kai wanda ya kawo siffa mafi muni game da malamin da ya saki turba. Ranar an saka shi a wuta, su kansu bayan shine farkon yana cikin mutane guda uku da za a fara kunna wuta da su, sannan kuma a cikin wutar zai zama abin kallo.
Mm. Sosai.
Mu dai azabar da take cikin wuta, amma har a ce dan wuta ina da wani lokaci da zai kalli wani mutum yana mamaki na cewa ya haka kuma.
Shi wannan kuma wani azaba.
To wannan rashin watan yin aiki da ilimi siffa ce daga cikin siffofin Yahudawa. Kuma idan musulmi ya siffantu da wannan siffar, to ya samu kamanceceniya da su.
Subhanallah.
So kaga wannan yana nuna ya kamata mu daɗa sawa a cikin addu'o'inmu.
Mm.
Allah ya azurta mu da ilimi mai amfani.
Mm.
Sannan kuma ya sanya ilimin da za mu samu ya zamanto ilimi ne wanda zai yi tasiri a cikin rayuwarmu. Ya zamanto aiki ya fi yawa a cikin ilimin namu fiye da bayani. Kuma mun ɗauko rayuwar magabata, ai za mu ga watakila wasu iliminsu akwai masu ilimin sosai, akwai wanda kuma ilimin nasu ba shi da yawa amma aikinsu yana da yawa. Sai ya zamanto rayuwarsu sai ta yi albarka, kuma abin da suke faɗa yi tasiri, abin da suke rubutawa sai ya fantsama ko'ina. Kaga yanzu nan akwai damammakin da zaka buga littafi, ka kashe masa kuɗi, ka zo ka yi mallancin, ka yaɗa shi, ka yi wa, amma ana gama sai kuma ka nemi littafin ka rasa.
Subhanallah.
Su kuma wasu in sun yi littafin ma ba sa fito da shi, ajewa suke yi kamar yadda ake faɗa.
Wani ma sai da ya rasu aka ga littafin.
Sai an gani, sai mutum ya rasu sannan sai a ta fito da littattafansa, ya rubuta kaza ma, ya rubuta kaza ma, har ma a zo ana ta shakku wai me, sai an bi wasu dalilai ma sannan kafin a tabbatar da cewa littafin
Nisba ɗin ma nisbar littafin
Tabbatar nasa ne.
ya tabbata nasa ne ko ba nasa ba ne.
nasa ne ma.
Saboda kawai yayi ya aji.
Allah in ka karɓa ka fito da shi jama'a su gani.
To wannan shine.
In ba karɓa ba ka bashi yadda na bashi.
To akwai ayoyin gaba, ban sani ba, kafin na ga lokaci yana hararar mu, amma kafin lokacin ya tarar da mu za mu sake duba wa idza laqul ladina amanu qalu amanna da kuma awala ya'lamuna anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun.
Na'am.
Ban sani ba Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa.
To, wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna. Shi imani kamar da muka faɗa aikin zuci ne da kuma aikin gabbai da kuma aikin baki. Kuma malamai suna cewa ibada akwai ƙauliya, akwai ƙalbiya, akwai badaniya, akwai maliya.
Mm.
Za ka iya bautawa Allah da abin da kake faɗa da bakinka, za ka bauta Allah da abin da kake ƙudirewa a zuciyarka, za ka bauta Allah da dukiyarka, kuma za ka bauta Allah da gangar jikinka. To, wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna. In sun gamu da masu imani su ce mu ma mun yi imani. An ce wato wasu daga cikin Yahudawa saboda ita gaskiya cin mutum take yi, ta masa ƙaiƙayi kana ɗauke da ita. Sai ya gamu da wani musulmi a gefe sai ya ce wallahi ka riƙe annabin nan da kyau, gaskiya ne.
Mm.
To kai fa ya ce a ni dai jira zan to, amma wallahi ka riƙe abin da kyau. To idan wasu sun ce to kai ya zaka je kana gaya masa cewa abin da yake kai gaskiya ne, ai sai ya samu hujjar da zai je gaban Allah ya je ya riƙewa da mu, ai kai shiru kawai. To ita kuma gaskiya cin su take yi, tana cin su, tana cin su, sai mutum ya gamu da mai gaskiyar. Da haka har yanzu ma ka ga mutum ya ce ai a wannan fa abin gaskiya ne. To kai ka ai abin ne, ko dai akwai wahala, ko akwai ɓacin rai, ko akwai damuwa, ko akwai wani abu,
Eh, ko ku taya mu da addu'a.
ko a taya mu da addu'a. Ita gaskiya wato wani abu da Allah ya mata shine ba ta ɓuya, kuma ba ta gudu, kuma ba ta zama a ce kowa bai santa ba.
Mm.
Sheikhul Islam yana cewa daga cikin ni'imar da Allah ya wa al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wata gaskiya da ta ɓata. Sai dai a ce kawai wannan ya san wannan, wannan ya san wannan, amma a ce wannan abin daidai ne, a ce ya ɓace gaba ɗaya babu shi, ce har kiyama ta ba za a rasa wannan ba. Sai dai a ce ƙarancin masu sanin ko kuma ƙarancin masu koyo. To kaga imani shine matakin farko wanda kuma shine ake samun munafinci yake raunata shi.
Mm.
Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama za mu ga yake ce mana imani wato yana da rassa guda 70 da wani abu a wajen rassansa. To idza laqul ladzina amanu qalu amanna. To mutum ya gamu da kai ya ce ya imani, ai ba kai kamata ya gaya cewa ya imani ba, in dai ba da yake so yi ba.
Mm.
Kamata ya imani, sun ce shay'un ne wa qara fil qalb wa saddaqahu al amal.
Fil qalbi.
To kaga wannan a fahimta ta wato wannan aya tana ƙara fito mana da muhimmancin imani da kuma cewa imani alaƙa ce ta tsakanin mutum da Allah, ba alaƙa ce ta sai ka gaya ma wani ba, in ka yi shi za a gan shi. Kuma ya ce wa iza khala ba'dhum ila ba'd, ashe akwai wani mitin da ake a gefe wanda ake ɓata gaskiya a gurin wannan mitin din, wanda a nan zahiri can ma ce wa iza khalau ila shayatinihim qalu inna ma'akum.
Mm. Qalu. Mm.
Wato akwai abu na fili, akwai abu na ɓoye. In an fito fili an gamu da mutanen arziki a ce muna tare, sannan an koma gefe za a yi wani mitin kuma a ce to ku fa manta da su abun fa duk, ko irin masu yi wa malamai izgili da ba aka rama kalla Ustaz waye waye da sauransu, sai an koma gefe kuma sai a ci gaba da ɓata addini, ko ana sukan masu addini, ko ana sukan gaskiya, ko ana ƙoƙarin canza mata suna, ko kuma a fito da ita ta sigar da mutane ba za su gane ta ba, ko kuma a yi wani munanan sunaye da za su ɓata gaskiya ma ka ji baka sha'awarta.
Mm.
Kamar yadda yanzu ake amfani da kafafen yaɗa labarai wajen Alƙur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da musulunci da ma musulmin baki ɗaya, yadda ake ta ƙoƙarin sai an suranta maka cewa addinin wani abu ne da ya kamata kai kanka ka kyamace shi.
Mm. Ake muzanta.
To amma sai kaga Allah cin ikonsa daga cikin waɗanda suke ƙoƙarin su ɓata addinin ko su suranta shi sura mara kyau, sai kaga wani daga cikin su kuma ya musulunta, ko ya gane gaskiya, ko ya gane daidai. Muna ga ana ɗaga mana hannu, nan za mu tsaya insha Allahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
إنه القرآن حيث.